Duk da sani da fahimtar cewa wannan ba shine karo na farko a gare ni na furta miki kalmar so ba, amma idan kika yi duba zuwa cikin idanuna kai tsaye za ki fahimci cewa wannan na daban ne. Domin a cikin wannan safiya ina so in aika saƙo mafi muhimmanci a gare ki. Kin sani saƙon ba zai wuce kalma guda ɗaya wacce na saba furtawa a gare ki ba. Ma'ana ina ƙaunar ki. Na tabbata kalma ce wacce kowa yakan faɗi, sai dai a yau wannan ya sha bamban da wacce na saba faɗa a gare ki. Kalmar ƙauna kalma ce da take zuwa kai tsaye daga cikin zuciya. Hakan ne ya sa maƙaunata ko kuma in ce masoya suke cewa ina son ki, sai dai tawa kalmar ta sha bamban a gare ki. A wannan safiya yanda rana take fitowa, duhu kuma ya kauce, nake so ni ma in faɗa miki tamkar sabuwar kalma ce a gare ki. Kawai kalmar da nake so in furta a gare ki shine kin yi kyau a daidai wannan safiya. Wannan safiya ba ita ce safiya karo na farko da na ga fuskanki ba, amma ki ɗauka na ga canji akan fuskarki. Canjin kuwa shine sabon murmushi da ya bayyana a gare ki a daidai wannan lokaci. Dalili kuwa shine ina so in yabi wani halitta wanda ya kasance kyakkyawa ko kuma in ce abin yabawa. Murmushi wani abu ne da yake jan hankali. Shi ne ya sa masana ko kuma masu ilimi suke cewa kyau. Kyawu wani abu ne da yake gushewa. Amma idan kika yi tunani da lu'u-lu'u, tun daga ƙasa ana haƙo shi ne da kyawun shi. Wannan shi ne ya sa kike da kyakkyawan zuciya. Bana tunanin mai kyakkyawar zuciya tashi tana gushewa. Taki kyakkyawan zuciya ce. Kina da kyau. Ki riƙe kalmar guda ɗaya, ina ƙaunar ki. Bisalam.